Allah ya kawo mu lokaci ya zo, session ɗin ta zo ƙarshe, ana updating code base na school management system.
So a darasinmu na baya Functions mai suna mene? Yawwa, kamar yadda nake cewa, Malam Kamal, Malam Zayyan, wannan darasin ana Amir, muddin kuka fahimce shi da kyau, ina nufin fahimta ba wai na fahimta ɗan sama-sama ba, fahimta na haƙiƙa. Muddin kuka fahimci flow control da kyau, so kusan kun fahimci ƙashin bayan programming. Wannan darasin ba, kusan a nan ne ake ba ma kwamfuta umarnin asali cewan in kaza ya faru yi min kaza, in kaza ne yi kaza, maimaita wannan sau adadi kaza, tsallaka can, ɗauko wannan, yi abu kaza. A wannan darasin ne ake duk wa'innan abubuwan. So muddin muka fahimci darasin nan da kyau da haƙiƙa, so I don't think akwai wani program da za a ce ka ƙirƙira da zai baka wahala. Kawai tsayawa za ka yi kai nazari, ka figuring out ta ne za ka ƙirƙire shi. Mun gane? So ina ba da shawara lalle a fahimci darasin nan na haƙiƙa. In na ce fahimta na haƙiƙa, duk wata tambaya da ta zo kanka lalle a fahimce shi kawai. Sama da idan ka fahimci wa'incan 80% ne, to wannan ka fahimce shi 1000%. Saboda yana da bala'in is very critically important. Saboda a nan ne kusan duk control na programming ya faru. A nan ne asalin sarrafa kwamfutan ya haɗu. Shi sa aka kira shi ma da flow, wato gangara, amma mene? Controlling gangaran. Kamar yadda na ce muku, kwamfutan idan ka rubuta program ɗinka a haka, tana karanta su ne layi by layi, ɗaya, biyu haka. So akwai abin da kake so ta aikata a nan, in abin nan ya faru ba ka so ta karanta abin da ke nan. Misali ka ce ma ƙaninka, okay, idan hadari ya haɗu ka kwashe kayan wanki, eh. A nan kuma idan hadarin bai haɗu ba fa, kaga kenan kar ya aikata wannan, tunda nan an ce ya kwashe kayan wanki. So da flow control ne za ka sa ma program ɗinka haka, ka ce mata in wannan ya faru to ki aikata wannan, in dai wannan bai faru ba to ki tsallake shi ko ki zo kan wannan ki aikata. Mun gane? So shi sa yana da bala'in muhimmanci a fahimci flow control. So flow control yana da wasu sassa, ko in ce classification guda uku. Na farko akwai conditional statement, conditional statement. Dan na biyu kuma muna da looping. Dan na uku kuma muna da function. So zan yi bayanin kowanne. Conditional statement shine misalin da na baku. Za ka dinga ce ma kwamfuta in kaza ya faru kar ki aikata kaza, yi aikata kaza ne. Mun gane? Shine conditional statement. Shi kuma looping shine ka ce ma kwamfuta idan abu kaza ya faru ki maimaita shi sau 10. Mun gane? Kamar misali ka ce idan mun shiga account ɗin shi to ki duba nawa ne a ciki, idan 100 ne, idan 1000 ne, ki dinga cire ɗari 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 har sai kuɗin ya ƙare. Looping kenan. Ka sa kwamfutan tana maimaita abin. Shi kuma function za ka dunƙule bayananka ne. Misali ka dunƙule shi ka ce okay, wannan shine yanda za ki wanki. Misali a ce wannan yanda za ki wanki, sai mu kira shi da A1 for example, sunan bayanan. Wannan kuma sai ka ce yanda za ki ɗibo ruwa. Wannan kuma sai ka ce yanda za ki je kasuwa ki siyo omo. So idan wannan yanda za ta yi wanki, yanda za ta ɗibo ruwa, yanda za ta siyo omo da sauransu. So kun ga mun rarraba umarnin mene a kowane dunƙule daban ko? So za mu iya zuwa mu ɗauki kuma wani babban umarni ƙwara ɗaya, sai mu kira duka wa'innan umarnin. Sai mu kira wannan a farko, mu kira wannan a na biyu, sai mu kira wannan a na uku. So idan ta zo karanta abin da ke na ɗaya da na biyu, za ta ga cewa wannan kalma ne ƙwara ɗaya amma kuma yana da nashi umarnin da ake bi a aikata shi. Sai ta koma ta kalli abin da ke ciki ta aikata. In ta zo na biyu sai ta koma ta kalli abin da ke ciki ta aikata. Ta zo na uku sai ta wuce. Mun gane? So wannan abun ƙwara ɗaya shi ake kira da function. So shi ne abin da zai baka dama ka sarrafa, shi ne main program ɗin. Asalin inda bayanan suke ba.
Shi ma ba za a iya ce mishi function ba?
Za ka iya kiran shi, sai ya zama babban function kenan, ga ƙananun shi a ciki. So wa'innan su ne abubuwa guda uku in dai kai mastering ɗinsu za ka iya rubuta kowane program, sauran kawai taimaka ma suke. So za mu fara da na farko, which shi ne conditional statement. A conditional statement yana da abubuwa guda uku da za mu sani. Shi ne if, then kuma muna da else, Else if, idan kuma muna da else. If, else if, else. If yana nufin idan kaza ya faru kar a aikata kaza, in kaza ya faru aikata kaza. Else if shi kuma else if yana nufin idan wancan idan bai faru ba, to wannan shi kuma ya faru. Mun gane? Shi kuma wannan shine idan wannan da wannan duk ba su faru ba, to ba mu da wani zaɓi, kawai a aikata wannan. Mun gane? Bambancin abu ukun nan kenan. Abu da nace shine wannan yana nufin idan za ka ba da umarni ka ce idan hadari ya haɗu, kwashe min kayan wanki. Ka ji mene? Idan hadari ya haɗu. So idan kuma hadarin bai haɗu ba fa, nan kuma shine sai ka ƙara faɗin wani abu, sai ka ce okay, to idan hadari bai haɗu ba, idan aka fara iska kuma fa, shi ma sai ka kwashe min kayana. Can na hadari, wannan kuma ka ce idan aka fara iska. Amma mene? Wannan ba za a duba shi ba har sai wannan bai zamo gaskiya ba. Sai shi kuma wannan idan ba hadari ba iska, shine sai ka ce to in dai ba duka abu biyun nan, to ba mu da kawai ka ƙyale min kayana. Mun gane? Wayannan kenan. Ka fahimta? So babban fahimta ma sai mun je wurin practical ɗin insha Allah. So ya ake rubuta if statement a Python? Za mu fara da if statement idan mun zo darasinmu na gobe insha Allah. Gobe na ce ko? Eh, haka ne, inda gobe Asabar za mu ɗaura. So gobe zan ƙarashe da else if da kuma else. So yanda za ka yi if statement a Python shine aka ce if, then sai ka ba da condition. Condition ɗin shine misali a nan sai in ce name, za mu ce equals Ahmad, sai mu ce if name. Idan kun tuna a darasinmu na baya mun yi wani abu comparison operator wanda yake daidaito. Waye zai tuna ya operator ɗin yake? Tabbas Malam Kamal ya tuna, double equal sign. Wannan shine nufin daidai. Sai muka ce if name, wato idan sunan, misali muka ce, eh na sani, muka ce idan sunan ya yi daidai da Musa, sai mu ce to ya printing, sai mu ce aikata wani abu, shine mu ce printing ko ma menene ya wani abu. Idan sunan ya yi daidai da Musa, so sai mu duba me a cikin wannan name ɗin. Ahmad ne ko? Sai muka ce to Ahmad daidai yake da Musa? Ba ɗaya ba ne, don haka abin da ke cikin nan ba za a aikata shi ba. Mun gane? So idan kuma yanzu na canza nan fa, sai ya zamo nan ya yi daidai da Ahmad. So sai muka ce idan sunan daidai yake da Ahmad, ya aikata abin da ke nan. So yanzu zai aikata? Me yasa? Yawwa, saboda a cikin nan Ahmad ne aka ajiye. So condition ɗin ya zama mene? True. So wannan shine akan conditional statement. Da akwai tambaya? Hmm?
Amma shi dole sai mun yi da equal sign ɗin nan.
Za mu iya yin na lambobi. Misali ina da number, in ce sai na aje number na ce equals 30. Sai na ce if number, number da na aje a cikin nan ba 30 ba, is greater than 50. Wato idan number da na aje ya fi 50, to ki aikata abin da ke nan. Za a aikata abin da ke nan? Me yasa? Saboda condition ɗin bai zama gaskiya ba, ko? Ƙarya ne, 30 ba ta fi 50 ba. To amma muka canza abin da ke nan muka ƙara zero, yanzu fa? A ba dai.
Zai yi. Is greater than.
Yawwa, 300 ya fi 50. Don haka abin da ke nan za a aikata shi. Kun gane? So duk
Shi ma dai kamar na baya ne, true and false kawai.
Yawwa, in dai nan gurin condition ɗin da ka sa a nan muddin ya zama true,
Shi ne zai aikata.
Shi ne zai aikata. In ya zama false kuma zai tsallake shi. So ka tuna ko ma wane kalan condition za ka sa a nan, ko condition ɗin zai kai tsayin nan ne, in dai gaba ɗayansu suka haɗu suka zama true, to za a aikata shi. In kuma duka suka haɗu suka zama false, ba za a aikata ba. Idan kun tuna a cikin operators ɗin da muka koya akwai logical operator. Shi ma duka abin da yake dawowa da shi menene? True ko false.
And gate kamar and.
Yawwa, and, or da not. Muna da membership, shi ma me yake dawowa da shi? True or false. Shi ma ka iya sa shi a condition. Misali kamar ka ce kana da list ne na sunayen mutane, ka ce names. Misali kana da Kaza, kana da Musa, Ali da sauransu. Sai ka zo ne ka ce if, misali, mk in, sai ka ce names, wato wannan sunan, ka ce aikata abin da ke nan. Idan wai MK yana cikin duk jerin sunayen nan da muka ajiye a list, so ya aikata abin da ke nan. So za ku ga ina ta ɗan briefing ɗin shi, ba tsaya rubuta komai saboda makan, amma muka je practical za mu ga komai a bayyane. An fahimci conditional statement ko? So wannan ɗaya daga cikin conditional statement kenan, if statement. Insha Allah gobe za mu koyi else if da kuma else. Shine kawai. Ba tambaya? Ina ga shi kenan. So kamar yadda muka koya a cikin allo, mun yi bayanin menene flow control ba? Muka ce wato controlling na program. So domin yanzu za mu fara practical, bara mu buɗe folder da muke aiki a kai. Yawwa. So kamar yadda muke gani, wannan shine darasin da muka yi a baya na operators. Ga ma nan: comparison operator, logical operator, membership da identity. Duka waɗannan operators ɗin suna ba da true or false ne. So za ka iya saka su a condition ɗinka. Waɗannan ga su nan guda huɗun nan: comparison da logical da kuma membership da kuma identity. Idan baka fahimce su ba, so mun riga mun yi darasin su na baya, shine yanzu aka ɗaura. So bara mu yi amfani da waɗannan condition ɗin ma, ba sai mun abin nan, bara mu yi amfani da waɗannan program ɗin na ciki. So bara na rubuta program ɗin da zai duba mana a cikin sunan Ahmad akwai wani abu, idan akwai sai aikata wani abu. Misali, zan ce ne idan, shine if ɗin nan. Idan kuka rubuta if, ita kwamfutan ta riga ta san me if yake nufi. Mun gane? Ta san yanzu kana shirin ka sa condition ne, ka ce idan kaza ya faru a aikata kaza. So sai mu ce if, idan, sai mu ce name, wato wannan sunan kenan, name ɗin nan, inda na sa name ɗin nan. Sai mu ce if name, wato sunan me muka ajiye a name ɗin? Ahmad. Sai mu ce daidai yake da, sai mu rubuta Usman. So bayan ka rubuta wannan, shine condition ɗinka, wato abin da kake so idan ya faru ya zama gaskiya, sai ta aikata abin da zai zo a ƙasa. Bayan ka rubuta condition, sai ka sa wannan ɗan abin, muna kiran shi da colon. So shine ka gama rubuta condition ɗinka kenan. So idan na danna enter, za ku ga ta ba da wani space. Kun gan shi? So wannan space ɗin yana nufin program ɗinka da duk zai faru daga daidai nan zuwa gaba yana under menene? If statement ɗin nan ne. Misali shine idan na ce, muka ce idan sunan ya zo daidai da Usman, sai ya printing ya ce "The name is equal." So kun ga, za ku ga print ɗin ya matsa gaba. Wannan print ɗin ba bai faro daga farkon nan ba. So abin da yasa bai fara daga farko ba, saboda yana jira sai wannan condition ɗin ya zama gaskiya, sai shi ya aikatu. Idan bai zama gaskiya ba, so ba zai faru ba. Sai mu printing abin da zai zo ƙarshe. Misali, mu ce condition done. So wannan kuma in kuka lura, shi mene? Daga farko ya fara, daga cikin bango ya fara ko ba daga inda wannan ya fara. So don haka shi wannan babu ruwan shi da abin da yake faruwa da nan, walau ya faru walau kar ya faru, shi dai wannan zai yi running. Mun gane ba? Yawwa. So wannan shine. Idan yanzu muka yi running, za mu kalla a nan ne za mu ga output ɗinmu, za mu ga me zai faru. Za ku ga gashi nan. Me yasa? Condition done. Wannan kawai ya fita, wannan ɗin nan bai fita ba. Me yasa wannan bai fita ba?
Equal to Ahmad.
Yauwa, saboda name ɗin bai zama ɗaya da Usman ba ko? To bara mu canza yanzu mu sa Usman ɗin ku gani. Za ku ga ta ce the name is equal, sannan kuma wancan na ƙarshen ya running. So kun gani? The name is equal, sannan ta ce kuma condition done.
Amma yanzu tambaya na ɗaya.
Okay.
Wannan condition is done ɗin shi kenan, shi kam dole zai fita, ba wai under.
Yauwa, shi ne abin da dama nake faɗi. Shi dole zai aikatu, dole zai aikatu. Shi ba yana under wannan ba ne, ba yana under condition ɗin nan ba ne. Shi ba ruwan shi da condition ɗin nan. Shi wannan an sa shi ne saboda ci gaban program ɗin. Idan ta duba condition ɗin ta aikata abin da ke nan, ai za ta fita daga condition ɗin, sai ta ci gaba da aikata abin da ke ƙasa. Mun gane?
Kenan ne kenan za ta tsallaka wani.
Yauwa, za ta tsallake wani step ba.
Wani step.
Ya tabbas. Malam Tauhid, ka gane? Yawwa. So yanzu bara mu canza kuma mu yi amfani da wannan membership operator ɗin. Bara mu ce a cikin sunan nan, za mu ce idan a cikin sunan if za mu faɗi wani letter, bara mu ce misali USA, Usa ba, sai mu ce idan akwai Usa a cikin wannan sunan name, okay, sai mu ce ya printing mana the letter appeared. Ya printing cewa wai letter ɗin ya yi appearing. So shine a cikin wannan sunan akwai Usa? Babu Usa ko? Sai dai US. So muka yi printing ba za mu ga ya ce the letter appear ba, kawai za mu ga ya sa condition done. So amma akwai US ai. So muka cire wannan US ɗin muka bar shi US, za mu ga ya bamu. Kun gani? The letter appear. In muka saka man fa, akwai man? Muna tambaya ne wai akwai man a cikin name? Akwai ko? So don haka za ta ce the letter appear. Idan kuma muka ce Mani, so za mu ga kawai ya sa condition done. Yanzu mun ga yadda take aikata program ɗin ko? Idan ya faru ta aikata, in bai faru ba ta tsallake. So wannan shine akan conditional statement. Za ka iya sa condition a cikin condition. Misali.
Wanne kuma yake baka kamar yadda ka sa Usa, wanne ne kuma zai baka tunda akwai U, akwai S, akwai E a cikin?
Eh, amma ai babu Usa ɗin direct ɗinta.
Ok, shi kawai yana ɗaukan wanda yake direct.
Eh. So za kuma mu iya sa condition a cikin condition. Misali, bayan ya ce the letter appear, za kuma mu iya sa wani condition ɗin, mu ce misali if sai mu ce US in, sannan kuma mu ce name, sai shi kuma mu ce mene? Sai mu ce printing cewa za mu iya rubuta Usama da wannan sunan, in Usman kai. Print you can make Usman that letters. So na farko zai duba wai akwai man a cikin sunan, idan akwai zai ce print the letter appear. Sannan aka ce ya duba kuma, ok, bari in ɗan ƙarasa. Sannan muka ce ƙara duba kuma idan akwai US a cikin sunan, if US in name, mun gane? Sai kuma ya printing cewa ok, to za ka iya haɗa Usman da wannan sunan tunda akwai mene? Akwai man, akwai US. So za ku ga shi kuma wannan condition ɗin a cikin wannan condition ɗin yake. Shi ake kira da nested condition. So bai faruwa sai dole wannan ya fara zamowa gaskiya. Sai yawwa na saman, sannan sai wannan ya faru. Bayan ya faru sai shi ma wannan ya biyo baya ya faru.
Kamar dai na fahimta yana cikin wani, wani yana cikin wani.
Yawwa, ka gane, ya gane. Nested condition shine idan wannan na farkon ya faru zai aikata wannan ba, sai sannan sai a ƙara bincika wannan shi ma ya faru ya zama gaskiya. Idan ya zama gaskiya to sai shi ma wannan sai ya aikata shi. So duk wannan shi ba zai ma faru ba tun asali sai wannan oga kwata-kwatan ya faru. Shi yasa ake kiran shi. Yawwa.
Shi yasa ake kiran shi da na farkon ba? Eh, kafin na cikin shi shi ma ya iya aikatuwa.
Shi ya zama gaskiya, na waje kuma ƙarya ba?
Ba zai yi ba. Idan wai wannan na ciki ya zamo gaskiya ne ba, condition ɗin is true, amma kuma wannan da zai shigar da program ɗin ciki shi bai zama gaskiya ba, ba zai aikatu ba. Saboda wannan kamar shi ne ƙofan shiga ya fara aikata abin da ke cikin nan. Mun gane? So shi ma haka, idan ka ƙara saka wani condition ɗin a cikin nan, shi ma haka zai, sai na saman ya zamo gaskiya, sai na ciki ya aikatu. Wannan shi ake kira da nested condition. Akwai tambaya? So ina ga mun zo ƙarshen wannan darasin na if statement. Allah ya yarda gobe za mu ɗaura da else if.